Yau shine zama na 10 a cikin tafsirinmu. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibadodinmu ga baki ɗaya da muke yi a cikin wannan watan da sauran watanni na shekara. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka yi bayani kan fasikai waɗanda suke yanke alƙawalin Allah. Sun ƙulla alƙawali da Allah, alƙawali ya yi ƙarfi, daga baya sai suka yanke alƙawalin. Ma'azalika suna kuma yanke abin da Allah ya yi horo da asadar, wato suna yanke zumunci, sa'an nan suna fasadi a cikin ƙasa. Babu wata ɓarna da ake yi a cikin ƙasa face tare da su. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗannan mutanen su ne masu hasara. To a aya ta gaba kuma Allah Maɗaukakin Sarki tambaya yake yi, tambaya ta musu wadda malamai ke kira su'alul inkar. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kaifa takfuruna billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake yin tambaya ta musu, wato tambayar inkari ga waɗanda suka butulce ma dukkanin ni'imomin da ya musu, wato kafurai. Yace kaifa takfuruna billahi, shin taƙaƙa ne kuke kafurce ma Allah? Ya zukatan kuke ji idan kun kafurce ma Allah? Shi ina hankulanku da har za ku sake ku kafurce ma Allah wanda ya halicce ku, ya halicci duk wani abu da kuke ta'ammali da shi a cikin duniya? Ina hankulanku kuma ina basiranku, sa'annan ina iliminku? Domin ku dukkanin mai hankali idan ya dubi sama, ya dubi ƙasa, ya dubi halittun da suke kewaye da shi, sa'an nan ya dubi karan kanshi, ya dubi sauran mutanen da yake tare da su, ya san da cewa suna da mahalicci. Sannan mahaliccin nan nasu babu shakka, saboda ƙwarewar shi da gwanewar shi ya cancanci a bauta mishi, kuma bai cancanci a haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ke tambaya, ya zukatanku suke ji kuna butulce ma Allah? Wasu daga cikinku suna cewa ɗan adam, duniya da sauran abin da ke ciki ba su da mahalicci, wai su suka halicci kansu. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, Allah Maɗaukakin Sarki ba shi ya halicci mutane ba, akwai wani mahalicci na daban, kamar wani yanki na mutanen ƙasar China da ke cewa mahalicin mutane shine wani mutum mai tsananin girma da ake kira Fanku, wai ga baki ɗaya shi ya halicci kowa da komai. La haula wala quwwata illa billah. Akwai waɗanda suke ganin Allah ba guda ba ne, Allah uku ne, akwai masu ganin Allah biyar ne. Kowane yanki daga cikinsu dai akwai nau'in kafirci wanda ya ɗauko ya ɗaura ma kanshi. Mai bautar gunki babu shakka ya san gunkin ba shi ya halicce shi ba, domin ko babu mamaki shi ya je daji ya sassaƙo gunkin ya kawo ya ajiye a gida. Abin da ka sassaƙo, anya kana tunanin a ce shi ya halicce ka?
Kowanne dai yanki daga cikin yankin kafirai da inda ɓacewar basira ta hudo mishi, ya ɗauki wani abu yana bauta ma. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Shin ta ƙaƙa ne kuke kafurce ma Allah, alhalin can da kun kasance amwatan, matacci, bi ma'ana ma'adumin, a da can ba ku, fa ahyakum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da ku. A da can ɗan adam ya kasance ba shi, daga baya ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam ya kawo shi a doron ƙasa, kuma cikin cikar hikimar shi ba a riƙa jefa mutane suna faɗuwa da tijansu daga sama ba, sai aka sanya ana haifuwanmu ɗai bayan ɗai. Ka dubi lokacin da aka haifi ka, abinci ma wannan wanda mutane ke ci ba za ka iya cin shi ba, ya yi maka yawa abincin da mutane ke ci. Rauni cikin rauni, a hankali kana tasawa har ka girma. To yau ka samu mulki, kana buɗe baki da kanka kana cewa ana rabbukumul a'ala. La haula wala quwwata illa billah. Babu shakka wannan ɓacewar basira ce, ‘yan uwa musulmi. Kowannen mu fa ya tuna an taɓa wayuwar gari ba shi. Akwai mutanen da suka rayu gabanin ya rayu a cikin wannan duniyar. Misali, a nan taron mu kaf, idan aka ce a koma shekara 100 baya, gabaki ɗayan mu ba mu. Sa'an nan mutanen da ke rayuwa a wannan lokacin ba su taɓa tsammanin cewa za a same mu. Ga mu muna rayuwa, ga su sun wuce. Kuma ba da jimawa ba za ka lalaba ka nemi ɗaya daga cikin waɗanda suke halarci a cikin wannan tafsirin ka rasa. Kama annabi ya ce, a amaru ummati sittuna aw saba'un. Shekarun al'umma ta shekaru 60 ne zuwa 70. Al'ummomi sun wuce waɗanda mutum zai shekara 900 yana rayuwa, kuma shekarun 900 sun zo sun wuce, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ransu. La haula wala quwwata illa billah. To balle mu da tsawaran idan ka yi shi ne kake kai 60 ɗin zuwa 70. Kaɗan ne daga cikin mutane ke tsallake wannan. To ɗauka ka shekara 100, idan ka duba a cikin shekarunka 100 da ka yi, kwana 36,000 ne kai a rayuwarka ta duniya. Wanda ya mutu yana shekara 50, kwana 18,000 ne. Sai ka ga kwanakin 'yan ƙalilan. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To 'yan uwa musulmi, a da can mun kasance ba mu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da mu. Bancin ya rayar da mu, rayuwar kuma ba dogaggiya ba ce. Summa yumitukum, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sake kashe ku. Da can ba ka, Allah ya samar da kai, kai rayuwa, to kuma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai kashe ka, ka bar wannan duniyar. Wallahi duk yanda ka kai ga mulki a duniya, wata rana sai an yi baka. Duk ran da ka kai ga dukiya, wata ran sai an wayi gari ka zamo labari. Babu wani abu da za ka bugun gaba da shi yau a cikin duniya, face akwai wani wanda ya fi ka wannan abin. Idan addini kake takama da shi da biyar Allah, to sai ka lalaba ina Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, banil Ka'aba, ina yake yau? Wanda ‘ya'yan shi manzannin Allah ne, jikokin shi manzannin Allah ne. Turan da Allah ya aiko shi bai koma aiko ni manzo ba face a cikin tsatsan shi. Duk da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jika ne ga Annabi Ibrahim, har ma yake cewa Ya yi mafarki wane yana kama da wane, wane yana kama da wane, wane yana kama da wane. Ya ce to ni kam na yi kama da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ina yake yau? Duk yanda kake bugun gaba da cewa Allah na son ka, ba za ka taɓa buɗe baki ka ce Allah na son ka kamar yadda yake son Annabi Muhammad ba. To tare da haka sai da Annabi Muhammad ya bar duniya. Abin ban tsoro ma Ummul Mu'minina Aisha, wadda Annabi na a bisa ƙirjinta Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ranshi. Yana jinya, ya yi rashin lafiya mai nauyi, tana faɗauke da kanshi ne haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ta ce ku daina bani labarin wai wane ya mutu cikin sauƙi, wane ya mutu cikin menene. Ta ce ni da na ga yanda Annabi ya bar duniya, na ga irin wahalan da ya gamu da ita a lokacin wafati. Ta ce wallahi ba ni tunanin akwai wani ɗan adam wanda zai yi wata mutuwa ta sauƙi. Babu wata mutuwa wadda take da sauƙi, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi lokacin da Annabi yake cikin sa'a shi ta ƙarshe, su ma yake yi yana tashi, launin jikin shi ya canza. Wasu daga cikin dangin shi ma har sun fahimci cewa lallai fa dai lokacin ne ya zo. Sun dubi wasu siffofi da wasu alamu ga fuskar Annabi sun gane haka. Annabi abin da yake faɗi, innahu min sakaratil maut. Wannan irin zazzaɓin da kuka ga ya lulluɓe ni da canjin da kuke gani ga jikina yana daga cikin ɗaci da maye na mutuwa. Wannan yana daga cikin ɗaci da maye na mutuwa. To in ku Annabi zai haɗu da wahala a gurin mutuwa, to wa kake zaton ya samu sauƙi a wurin mutuwa? Akwai wani wanda Allah ke so kamar yadda yake so Annabi Muhammad? Wallahi ni dai ban san shi ba. In ko kai ɗan boko ne kana bugun gaba da boko ko? To sai a lalaba a ɗauko maka uban 'yan bokon, Sir Isaac Newton. Yau yana ina? Shekara 100 nawa da barin duniya. Ya dawo? To wallahi a haka Allah Maɗaukakin sarki zai tsince mu ɗaya bayan ɗai, sai a waye gari dukkanin wani wanda ke rayuwa a yau ba shi. Kowannenmu yana can tare da aikin da ya aikata a cikin rayuwar shi. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata ayyuka na gari, ka lulluɓe mu da rahama, ka lulluɓe mu da tausayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, summa yuhyikum, bancin kun mutu za a tayar da ku a cikin kaburburanku. Mala'iku matambaya za su yi muku tambayoyi a cikin kaburburanku, wanda idan mutum ya mutu aka kai shi cikin kabari aka rufe, mutanen da suka kai shi cikin makabartan ba za su fita makabartan ba sai an mayar mishi da rayuwar shi, har sai ya kasance yana jin takin takalmansu suna komawa. Sai fa ya hankalta ya gane, yau kuma kabarin nan ne da na saba kai mutane ana rufewa, kabarin nan ne da ake ginawa tare da ni a rufe ‘yan uwana, yau ni ne aka kawo. Yana cikin haka fa sai ya fara jin sauti, alamar dai akwai wasu tafi. Idan mutumin kirki ne za a buɗa mishi kabarin har iyakacin ganin shi, ya duba har iyakacin ganin shi bai ga ƙarshen ɗakin nashi na kabari ba. Sai kabarin ya kasance mishi ɗaki daga cikin ɗakunan da ake connection Da aljanna, yana jin ƙamshin aljanna, yana jin wasu abubuwa na aljanna gabanin ya mutu a yinin kiyama, gabanin a tayar da matacci a yinin kiyama a kai shi aljanna. Idan ko bai aikata aiki na gari ba, ya wayi gari a rayuwar shi ta duniya babu wani aiki na gari da yake aikatawa. Idan ka kasa lokutan shi 100, bai ba Allah ko kashi ɗaya ba. Sallar ma idan ya yi ta azahar yau, to sai bayan sati 3 kuma a sake wuta. Harkokin ibada ga sunan ya watsar da su. Wani na can bai da aiki sai neman kuɗi a cikin kasuwa. Wallahi da yawa wani zai tashi ya kai shekara 70, amma fatiha wannan ba zai iya karanta ta daidai ba, amma ya san kasuwar da ke ci a kowace rana, kuma ya san yadda ake mayar da kwabo ya koma sule, a mayar da sule ya koma naira, a mayar da naira ta koma dubu, a mayar da dubu su koma miliyan. Babu wata kasuwa ta nesa da kusa da bai ci ba, amma kuma ya kai cu bai ba addini muhimmanci ba, ya rayu bai san komai ga addini ba, ‘ya'yan shi sun taso babu tarbiyya ta addini. Wallahi yana buɗe ido a cikin kabari zai san da cewa mai aukuwa ta auku, domin ko ya shiga uku, bala'i saman bala'i. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu azabar kabari a cikin hadisan shi mutawaturai, sahabai daban-daban, sa'an nan maruwaitan a kowace ɗabaka sun cimma haddi na tawaturi. Za a tayar da shi a tambaye shi, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Ya ce wallahi ban sani ba. A ce to menene labarin mutumin nan da aka aiko cikinku ya karantar da ku addinin Allah? Sai ce ai ban san shi ba. A ce to kuma menene addininka? Ya ce na manta ban sani ba. To menene iliminka? Sai ce to ilimina na san yadda ake sayar da kaza, kayan bulawus ne, kayan menene, na san yadda ake sayar da su. Daga nan sai azaban ta fara, la haula wala quwwata illa billah. Abdullahi bin Umar ya ce kulkin da ake bugun 'yan wuta da shi a cikin kabari, Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mishi wannan kulkin. Da za ka doki ƙaton dutse da wannan kulkin da ya kasance gari ga baki ɗaya. Sai a jawo underground connection daga wuta, mutum ya haɗu da mummunan aikin shi gabanin aje yinin kiyama, ya haɗu da babban sakamako inda zai ji azabar da ake mishi a cikin kabari ma su mantaɓi ce. Idan an yi busa cikin ƙafo ya miƙe ya hangi irin azabar da Allah ya tanada, sai ya mance da cewa a cikin kabari azaba ce ake yi. Sai ce man ba asana min marqadina, shin waiwa ya tayar da mu daga makwanciyanmu? Sai ya ɗauka kwana ne yake yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisi yake a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da za a cika masallacin shi da mutane ya ɗauki mutum 100,000, sai a kawo ɗan wuta ɗaya ya yi shiɗa sau ɗaya a cikinsu, da wannan shaiɗan gabaki ɗaya ta ƙone su su 100,000. Wallahi Annabi yake faɗin haka. Ya ɗan yi shaiɗa a cikin mutum 100,000, zafin wutar da ke ruruwa a cikin jikinai za ta ƙona waɗannan mutum 100,000 ɗin gabaki ɗayansu, saboda mummunan bala'in da yake cikin wuta. To balle shi wanda yake cikin wutan an ɗaure shi da sarƙoƙi da maruruwa na wuta, wasu an bankare kansu Gaban kansu ya koma baya, ƙeyarsu ta dawo gaba, ga kuma mala'iku a cikin wutar suna musu azaba. Hargowa suke yi, azaban kuma sai daɗa ƙaruwa take yi. Hargowa suke yi, amma azabar maimakin ta rage, azaba ce mai hauhawa. Idan ta hau ba ta saukowa, gwamma jiya da yau a kullum. Suna cikin haka kuma sai a yi musu wani mummunan albishir cewa an kashe mutuwa. Da can suna tunanin ai idan aka ɗauki lokaci muka mutu ma za mu futa, sai su ji batun cewa an yanke mutuwa, ga ta ta mutu. Babu batun mutuwa. La ya mutu na fiha wala ya haya, ba a mutuwa, ba su mutuwa balle su huta, kuma wala ya haya, ba su rayuwa, rayuwa ta jin daɗi. Ko yaushe suna bainal hayati wal maut, suna tsakanin rayuwa da mutuwa. To ‘yan uwa musulmi, idan mun san da haka, shin me ke sa muna saba ma Allah a duniya? Wai wane irin abu ne yake sa mu ne ma Allah yaji? Mun fasan cewa mutuwan nan ko yaushe tana iya zo muna. Baka san iyakacin wanda aka yi sallar tarawihi da shi a jiya da dare ba, amma yanzu haka da nake magana yana can cikin kabarin shi. Baka san iyakacin wanda aka yi sallar la'asar da shi ba, amma yanzu yana can ana yi mishi tambaya. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu lokacin da wani daga cikin zaratan mazaizan musulunci ya bar duniya sakamakon wani harbi da aka yi mishi lokacin gazwatu Ahzab. Annabi ya fito, akwai damuwa tare da shi. Sahabai suka taso, ya Rasulullahi, me yake faruwa? Yace ai Sa'ad ibn Mu'azin ne yayi wafati. Yace ma ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad, al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Al'arshin Allah, ku dubi girman al'arshi. La haula wala quwwata illa billah. Aka ɗauki gawar Sa'ad aka je da ita, banci an kammala sallah, sai aka ji gawan sakwai-sakwai kamar ba a ɗauki komai ba. Munafukai suka fara aikinsu na munafuci, cewa kai co, da fa Sa'adu mai kuɗi ne, yana cikin daula, amma ran da musulunci ya fara, ya samu musuluncin nan, Annabi ya yi hijira ya shigo garin Madina, sai ya kwashe dukiyar ya ba musulunci, ya zauna cikin yunwa. Ka duba ka ga gawar shi sakwai-sakwai, yunwa ta cinye shi. Ashe Annabi ya ji abin da suke faɗi. Ya ce wallahi wata tawaga ce ta mala'iku guda 10 suka sabko, su suke riƙe da karaga inda gawar Sa'adu take ciki. Da mutane za su janye hannunsu, da za a ga karagan tana tafiya saman iska, ba a ga wanda yake ɗauke da ita ba. Kuma waɗannan mala'ikun ran da Allah ya halicce su ba su taɓa taka ƙasa ba, amma aka kai Sa'adu aka sa cikin kabari aka rufe. Ana juyewa, Annabi ya ce ƙasa na can ta maci Sa'adu, ƙasa na can ta maci Sa'adu. A cikin wata ruwaya ta Imamun Nasa'i a ainihin Sunan Al-Kubra nashi, domin yana da Sunanul Kubra kuma yana da Sunanul Mujtaba. Al-Mujtaba shine muke lissafawa a cikin kutubu sita, wanda ya ciro shi ne daga cikin Sunanul Kubra nashi. Da ƙasar ta matsi Sa'ad ibn Mu'adhin, sai da awazar shi ta hagu ta game da ta dama. Annabi ya ce da ɗaya daga cikin mutane zai kuɓuta daga wannan matsar, ya ce to da Sa'adu ne. Daga baya ce tawul na gugan hankicif haka na gugan fuska da Allah ya aje Sa'adu a cikin aljanna ya fi duniya da abin da ke cikinta tsada. Amma tare da haka ƙasa ta matse shi a lokacin da aka sa shi cikin kabari. Mutumin da sai da al'arshin Allah ya girgiza. Allah bai halicci wata halitta mai girma ba kamar al'arshi.
Amma kuma tare da haka sai da al'arshin ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'adhin, kuma wannan bai hana ƙasa ta matse shi ba. To idan ƙasa za ta matse irin Sa'ad, ni da kai da shi da ita, ya al'amari yake gare mu? Ya za mu saki jiki a cikin duniya muna tashar huliyar da muke yi? La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan daga ƙarshe idan an gama zaman da ake cikin ƙabari, thumma ilaihi turja'un, za a yi busa a cikin ƙafo gabaki ɗaya a mayar da mu zuwa ga Allah. Dama daga gare shi muka fito, kuma a ƙarshe ma zuwa gare shi muke komawa. Shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asalinmu dukkaninmu daga Allah muke, kuma daga ƙarshe zuwa gare shi za mu koma. Ba wani wanda yake da wata mafaka, domin Allah Maɗaukakin sarki ma zai ce ma mutane da aljanu, idan kuna da iko, inistata'tum an tanfuzu to fanfuzu ko? Idan kuna da dama da ku gudu ku shige cikin wani sassa na sammai da kuma ƙasa, kuna da wata mafaka, to ku je ku shiga. Allah Maɗaukakin sarki ce ba za su iya ba. Ai Allah shi yake ba da ikon a yi haka ko? To a wannan yinin ya karɓe iko. Yini ne wanda za ka ga masinja da ubangida ne tsaye wuri ɗaya, ba wanda ya fi wani. Wallahi shugabannin ƙasashe za ka gansu tsaye tare da mafi talaucin mutane gashi a cikinsu. Kowannensu tsirara, ba wanda yake sanye da sutura. Sha'anin da ke cikin wannan yinin ya isan makowa, da ni da kai da shi duka mun manta da cewa tsirara muke. Musiba da bala'in da ke ta saukowa shine muke kallo. Sama za ta yi jajir kamar fatar akuya, sa'an nan ta riƙa tsatsagewa, mala'iku na saukowa ɗaya bayan ɗai. Wasu mala'iku daga cikinsu sun fi duniya da abin da ke cikinta girma. Akwai ɗaya daga cikin hamalatul arshi wanda annabi ya ce tsuntsu zai tashi daga kafaɗar shi kamin ya kai zuwa ga fatar kunnen shi sai ya fira na shekara 700. Kun ku ga wannan mala'ikin idan ka ba shi duniya sai ya sa ta a hanci ya shaƙa ta shige ko? To wallahi a wannan yinin su ma za su bayyanu. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba. Mala'ika Jibrilu shugaban mala'iku zai sauko da surar da Allah ya halicce shi. Mala'iki ne mai fiffike 600. Wallahi zai sauko, sauran mala'iku su sassabko su yi tsatsaye. Ga su kuma sun linka mutane yawa ninkin ba ninkin. Sa'an nan ga wutar jahannama an janyo ta, an zo da ita. Mala'iku biliyan 4 da miliyan 900, wanda kowannensu yana iya loma da duniya. Su suke janye da wutar, su ma ba za su iya ɗaukanta ba. Ya jurrunaha, kamar yadda annabi ke faɗi, janye suke da ita. To da ɗan adam ya ga haka zai ce to shi kenan fayo mai aukuwa ta auku. Babu abin da zai fitar da mutum face aikin da ya aikata a duniya. Aiki komai ƙanƙanta shi za ka gan shi, kuma komai girman aiki za ka gan shi. Babu mafaka, babu matsira. Wani bai iya taimakon wani, uwa ba za ta taimaki ɗanta ba, ɗa ba zai taimaki uwashi ba. Kowa gudun wani yake daga cikinsu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yini ne fa wanda da ka hango ɗan uwanka sai ka juya, domin kada ya zo buƙaci wani abu ga hannunka.
Haka ma mutum zai gudu daga uwarshi kuma ya gudu daga mahaifin shi. Duka mahaifan Allah zai gwada musu su. Uwa ta hango ɗaɗa ya hango uwa, duk irin tausayi da jinƙan da ke tsakaninsu sai ya ji rayuwar shi ta ɓaci. Ita ma rayuwarta ta ɓaci, ba ta son ganin ɗan, shi ma bai son ganinta. Kowanensu ya juya. Matar da ita ce kake kwaso halal da haram domin ta ko? Da ka hango ta za ta juya, kai ma ka juya. Ga 'ya'ya waɗanda su ne kake taima yaki halal yaki haram ko? Su ma za ka gansu. Allah ya ce za a gwada musu su, yubassaru nahu. Za a gwada musu su, amma ko sun gansu ba za su tsaya ba, gudu za su yi. Kowane ɗaya daga cikinsu yana da wani al'amari, yana da wani sha'ani wanda yake gaban shi, wanda ya fi mishi mahimmanci da ya tsaya ya saurari mai uba ne yake ciki ko uwa ko mata ko ɗiya. La haula wala quwwata illa billah. To idan dai mun ce da za mu haɗu da wannan yinin, wani irin tattali ne muke ma Allah? Wani tattali ne muke ma haɗuwa da Allah? Wani tattali ne muke ma rayukanmu domin mu kuɓuta a yinin kiyama? To sai ka ga wani saboda ɓacewan basira shi bai koyar da Allah ba, kuma bai yarda da akwai yinin kiyama ba. Shi gani yake kawai daga duniya sai Kaduna, da ya gama rayuwa ya mutu shi kenan ya mutu, ba halittar shi aka yi ba, shi ya yi kai ne kawai, by coincidence kawai ya samu. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu gyara ayyukanmu. Allah Maɗaukakin sarki tambaya yake muna, tambaya kuma ta inkari. Kaifa takfuruna billahi, shin wai ta ƙaƙa ne kai ɗan adam za ka saba ma Allah ka kafurce mishi? Wa kuntum amwatan, alhali a can da kun kasance ba ku. Shekara nawa aka yi gabanin a halicce ka? Akwai mai lissafe su? To kuma nawa za a yi bayan ka mutu? Allah Maɗaukakin sarki na cewa hal ata alal insani.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa hal ata alal insani hinun, shin wai wani lokaci bai shuɗe ma ɗan adam ba, bai wuce ma mutum ba, wanda wannan lokacin lam yakun shay'an maskura, bai zamo wani abu na ambato ba? Yanzu shekara 100 da suka wuce, idan ka ce Alaramma Abdulqayyum, ba wanda ya san shi. Lokaci ya shuɗe wanda ba wanda ya san ma za a halicce shi ya rayu a doron ƙasa. Ba Alaramma ɗin ba, dukkanin halittun da muke gani a doron ƙasa akwai lokacin da aka yi sadda ba su. Duniyar ta yi zama lokacin da ko annabi Adam ba a halicce shi ba. Allah kaɗai ya san abin da ke rayuwa ciki. Yana daga cikin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya bar wa kanshi sani. Zamani ne mai tsawo aka yi wanda babu ɗan adam, babu kowa, babu wanda ya san da cewa za a taɓa halittar wata halitta mai suna ɗan adam. Balle har daga cikin ɗan adam ɗin ma a samu wanda zai buɗe baki ya ce ana rabbukumul a'ala. Wallahi zamani ne mai tsawo wanda ɗan adam da ma abin da duk yake bisa doron ƙasa ba a kosan za a halicce shi ba, Allah kaɗai ya sani. Duk da masu ƙididdiga ta kimiyya, abin da suka ce ga binciken asalin wannan duniyar da sararin duniya, suka ce an halicce shi ne shekara biliyan 16 zuwa shekara biliyan 17, ta amfani da abin da suke kira Big Bang Theory.
Ƙur'ani kuma ya ce an halicci duniya da sararin duniya a cikin kwanaki 6, wanda ƙarƙashin theories of relativity, wanda wani shahararren malamin kimiyya da ake kira Albert Einstein ya samar. Aka yi amfani da wannan ilimin sai aka gano a wannan lokacin kowanne sakan yana daidai da sakan tiriliyan 1 na wannan lokacin. Don haka kwanaki 6 suna daidai da kwanaki tiriliyan 6. To a kowace shekara kuma idan an yi amfani da Gregorian year ko mu ce Julian year, za ta tashi kwana 365.25, shine da kwata kenan, ko mu ce da awa 6. Idan ka buga ka ce tiriliyan 6 a raba ma 365 da kwata, babu shakka zai tashi biliyan 16 da miliyan 400. Abin da yake tsakanin biliyan 16 da biliyan 17, wanda suka yi iddi'a'in cewa shi ne tsawon lokacin da aka halicce wannan sararin da duniyarmu take ciki, abin da suke kira universe. Ba kai ɗan adam ba, duk da duniyar da kake ciki ba ta kai girman ƙwayar gero ba a cikin universe, wadda universe ba ta kai girman ƙwayar gero ba a cikin al'arshi, to balle ubangijin al'arshi, la haula wala quwwata illa billah. Malaman kimiyya suka ce wannan universe, sararin da kake gani, duk da yake idanunka suna iya tuƙewa ne bakin inda Allah ya ƙaddarci ganinka ya tuƙe. To amma da za ka yi ta tafiya cikin sararin samaniya, gabanin ka fita wani bagire da suke kira universe, inda nan ilimin ɗan adam ke tuƙewa. Duka abin da yake wajen universe, malaman kimiyya sun ce wannan abin ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfin iliminsu, ya fi ƙarfin lissafinsu, ya fi ƙarfin na'urorinsu. Ɗan adam ba zai iya kai wurin ba ma balle ya wuce. To nan gurin inda ake kira universe, wanda a gurin Allah wuri ne ƙanƙani wanda bai kai ƙwayan gero ba. To universe ɗin abin da suka ce, idan yau ka tayar da light, mun san light, to mu ɗauki electricity. Idan ka sa waya ka kai ta har can ka kunna wutar lantarki, to wannan wutar lantarkin za ta yi ta gudu a cikin waya gabanin ta kai ƙarshen universe ɗin, sai ta yi gudu na shekara septiliyan kusan 9 sa'an nan take isa. Shekara kusan septiliyan 9, ta yadda da za ka koma bangon gabas na duniya, ka aiko haske ya isa bangon yamma, zai isa ne cikin 1/10 na sakan. Sakan guda ba zai yi ba sai ya tashi daga bangon gabas ya isa bangon yamma. To amma bangon universe fa sai ya yi gudu na abin da yake sama ga septiliyan 9. Shekaru septiliyan 9, abin nan septiliyan 9 sa'an nan ya isa. La haula wala quwwata illa billah. Mu dubi girman wannan sararin, ga halittu nan daban-daban. Wata halitta za ka tarar da cewa ta linka duniyar mu linkin ba ninkin. A ranar nan da muke kallo ta yi girman duniya sau 109. Ta linka duniya girma sau ɗai-ɗai har sau 109. Sa'annan a kowane sakan na Allah rage nauyi take yi. Cikin fa tana rage nauyi, kuma ta yi nauyin duniya ɗai-ɗai har duniya guda 109 ɗin. Cikin tana rage nauyi. A kowane sakan tana rage nauyi, wanda da za a ɗauki lodin kayan nauyin da take ragewa, to da za a ce tana rage lodin tirela 133,333. Kullum abin da take ragewa kenan.
Tana rage nauyin ton miliyan 4, ton miliyan 4, wanda yake daidai da tirela 133 da 333. Kowane sakan haka take rage nauyi. Shekaru biliyoya tana rage nauyi, kuma har yanzu bata ƙare ba. Duk da yake ƙur'ani ya tabbatar muna ranar za ta ƙare, za a zo lokacin da rana haskenta zai ƙare, wanda su ma sun bincika sun ce e, ranar tana tafe, ran da hasken na rana zai ƙare, ran da mutum zai lalaba ya duba haka ya ga ba haske, duniya ta zamo cikin duhu, taurari sun yamutse da juna, mutane sun yamutse da dabbobi, tashin hankali da fitintinu sun kewaye duniya. Sai ka zo ga ka ga zaki bai ganka ba, baka gan shi ba, ga akuya ga kura, ba mai damuwa da wani, kowannensu bala'in da ke cikin duniyar ya isan mishi. La haula wala quwwata illa billah. Akwai halittu waɗanda sun fi ranar girma, suna nan cikin samaniya, kuma idan ka ce ka ƙirga su ɗaya, biyu, uku, huɗu, to kowanne mutum na duniya a ce za a bashi, yana iya samun tauraruwa da take cikin sama sama ga tauraruwa biliyan, kowanne mutum. Ai ya ishe kama ka fahimci cewa wannan sararin da suke kira universe, da za a raba mu mutanen duniya kowa ya samu guda guda, to da kowa yana samun girman duniyar ga ya fi sau biliyan shi kadai, a bashi nashi kaso a ce an raba. Ko mutanen tun daga farko har zuwa yau, in ma ƙididdigarsu ta zama gaskiya ta cewa mutum biliyan 106 ne suka taɓa rayuwa a doron ƙasa, to a raba a ba kowa, kowa zai samu girman abin da ya linka duniya wadda muke rayuwa cikin ta ninkin ba ninkin. Kuma dukkanin waɗannan halittun Allah ne, Allah ya halicce su kuma bauta ma Allah suke yi. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce alam tara anna Allah tasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ashe baka gani ba, annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Dukkanin fa abin da yake cikin ƙasa da abin da yake cikin sama, samman gabaki ɗaya tasbihi suke ma Allah. Dutse da kake gani tasbihi yake ma Allah. Da ni da kai da shi da su, abin da yasa ba mu san tasbihin ba, ba mu fahimtar yadda yaren da dutsen ke magana da shi yake. Sa'an nan sautin na dutsen ya buwaye kunnen mu majiya. Kimiyya ta tabbatar da akwai sautin da kunnen ɗan adam bai iya jin shi saboda ƙanƙanci. Bugu da ƙari, akwai sautin da ƙarar shi ta girma ta kai kuma kunnen ɗan adam bai ji. To duwar wasu na nan na ta tasbihi, dabbobi na nan na ta tasbihi, rana tasbihi take yi, wata tasbihi yake yi, taurarin gabaki ɗaya tasbihi suke yi. Ashe Allah bai rasa masu bauta mishi ba ko? In ka bauta mishi, in baka bauta mishi ba, wallahi akwai halittu waɗanda sun fi ka girma, halittu waɗanda ko da aka haife ka suna nan duniya sun shekara sama ga biliyan duniya, kuma bayan wucewarka za su yi shekaru aru-aru a cikin duniya, su ma suna nan suna ta bauta ma Allah. Wallahi duk da tsuntsaye da kuke gani bauta suke ma Allah, tasbihi suke yi, kuma su sun san yadda suke tasbihi tsakanin junansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, ya ce la taqtulu difda fa inna naqiqahu tasbihun. Kada ku kashe kwaɗo wannan, ka iske kwaɗo ka buge shi ba tare da wata lalura za ka yi da shi ba, domin yana cikin sojojin Allah waɗanda kukan nan da ka ji suna yi tasbihi ne suke ma Allah.
Ga duwar watsunan su ma tasbihi suke yi. Kwanakin baya na ba mu misalin dutsen da ke yi ma annabi sallama ko? Duk inda annabi ya wuce sai dutse ce assalamu alaika ya Rasulallah, dutse sallama yake ma annabi. Ga abinci ana cin shi yana sallama. Bugu da ƙari ga tsakuwa annabi ya ɗibe ta tasbihi take yi. Don haka wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu da kake gani da wanda kake jin labari face tasbihi yake ma Allah. Bugu da ƙari ga mala'iku can a cikin sama tasbihi suke ma Allah. An je da annabi sallallahu alaihi wasallam a wani masallaci da yake cikin sama. Wannan masallacin ana kiran shi Baitul Ma'mur, wanda a kullun safe mala'iki 70,000 ke shiga su yi sallah ciki. Idan sun kammala sallah sun fita, to ba za su sake dawowa ba har abada. Kuma toron da Allah ya halicci sama haka mala'ikun suke yi. Biliyoyin tiriliyoyin shekaru da suka wuce baya, kullun safe su 70,000 sallah suke yi. A wani hadisin ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a cikin sammai guda bakwai ɗin nan da kake gani, babu wani bagire da za ka jefa ‘yan yatsunka haka face akwai wani mala'iki a wannan gurin. In ma yana tsaye yana ibada tsaye, in ma yana ruku'i, in ma yana sujuda. Mala'ikun haka suke, la ya asuna Allah ma amarahu. Bautar Allah suke ba dare ba rana. Imamu Ahmad ya zo da wannan a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 22,740. Bugu da ƙari, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sama ta yi gyatsa kamar ka hau gadon kara, nauyi ya yi yawa sai gadon ya je garin karewa ko? Sai ka ji ya yi wani kuka alamar cewa zai fa karye a kowane lokaci. To haka sama ta yi. Annabi ya ce ko sama ta cancanci ta yi haka, saboda babu wurin bagiren da za ka jefa ‘yan yatsunka a ciki face akwai wani mala'iki yana bauta ma Allah. Sai ka dubi mala'ikun yadda suke, akwai masu fika-fikai biyu, akwai masu fika-fikai huɗu, akwai masu fika-fikai 10, akwai masu 100, har a kai ga mala'ika Jibril mai fiffike 600. Nisan da ke tsakanin ɗayan fiffiken zuwa ɗayan fiffiken ya kai nisan da ke tsakanin bangon gabas da na yamma. Haka fika-fikan suke har guda 600, wanda annabi ya ga mala'ika Jibrilu a cikin irin wannan sifar inda Sidratul Muntaha, lokacin da aka yi mi'iraji da shi, aka kai magaryar tikewa, inda babu wani mahaluki da ke da gata ga Allah da zai iya wuce wannan magarya in ba annabi Muhammad ba. To a daidai wannan lokacin mala'ika Jibril ya hudo ma annabi surar shi ta haƙiƙa ne, domin idan ya zo kawo wahayi yakan fito ta wata sura daban. Wani lokaci ya zo da surar mutumin da ba a san shi ba, wani lokaci ya zo da surar wani mutum wanda aka sani. Akwai lokacin da ya fito da surar wani sahabi da ake kira Dihiya al-Kalbi, Dihiyatul Kalbi, mutum ne mai matuƙar kyawu daga cikin sahabban annabi. To mala'ika Jibril sai ya fito ta surar shi, ya zo ya yi zance da annabi, ya gama zancen sa'an nan ya koma. Sau biyu ya taɓa fito ma annabi da suran shi, ɗaya a can wajen magaryar tiƙewa, ɗayan lokacin kuma annabi na tafiya ya ji kamar ana inuwa gare shi, ya ɗaga kanshi sama sai ya ga mala'ika Jibril yana da fiffike 600, fika-fikan gabaki ɗaya sun lulluɓe duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Babu wani abu da yake gani face waɗannan fika-fikan. A lokacin mala'ika Jibril ya yadda saƙon da Allah ya aiko shi da shi ya koma.
To sai lokacin mi'raji Annabi ya gane shi gani na biyu a cikin wannan surar. To tun a lokacin bai koma ganin shi ba har ya bar duniya. To mala'ika Jibrilu tare da girman siffar shi yana cikin mala'ikun da kullun bautar Allah suke ba dare ba rana. Don shi ne a lokacin da Allah ya ce zai halicci Annabi Adam, kuma a cikin zuri'ar Annabi Adam za a samu ɗiyan da za su yi ta ɓarna. Mala'iku suke cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Don haka ‘yan uwa musulmi mu san da cewa Allah yana da halittu waɗanda suna bauta mishi tun kamin a halicce mu. Akwai zamani mai tsawo wanda babu ɗaya daga cikinmu, babu Annabi Adam, babu kowa daga cikin mutane. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam. Sannu sannu a haifa a mutu, a haifa a mutu, har aka kawo gare mu mu da ke rayuwa a yau. Kuma za a wayi gari ɗaya bayan ɗaya mutuwa na tsintan mu tana tafiya da mu har sai mun ƙare ga baki ɗaya. Za a wayi gari yinin kiyama inda dukkaninmu za mu tsayu gaban Ubangijin talikai. Wanda ya bauta ma Allah a rayuwar shi ta duniya ya yi aiki na gari ya tsira, wanda ko ya rayu a duniya ya yi taɓarna alal haƙiƙa ya shiga uku. Fa amma man tsaga wa athara alhayata duniya fa innal jahima hiyal ma'awa. Wanda ya ɓata rayuwar kawai wajen neman duniya, kullum kana waccan kasuwar, gobe kana waccan kasuwar, kana waccan jami'a, kana waccan jami'a, ka profesa nan, ka zan menene nan, kullum baka damu da addini ba, ka fifitar da duniyar ka sama ga lahira. Investment da kai ma rayuwa domin jin daɗin duniya ya fi investment ɗin da kai ma rayuwarka domin gobe kiyama. To wanda ya zaɓi yin haka fa innal jahima hiyal ma'awa. To ya sani wutar jahim ita ce makoma gare shi. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. Yini ne da dukkaninmu za mu tsayu gaban Ubangijin talikai. Daɗa gani ga ka gashi ga kowa ga kowa ana tsaye gaban Ubangiji. Babu abin da ke fitar da kai sai aikinka na gari. Wanda ya mummunan aiki wallahi zai gamu da mummunan sakamako. In a da can duniya kai wani babban sarki ne, to Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka, limanil mulkul yau, shin gawa mulki yake yau? Ina shugaban ƙasa? Gawa mulki yake? Ina shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya? Ina manyan shugabannin ƙasashe, super powers of the world, ina suke? Kowannensu ya sunku ya kai ƙasa, ya gano ashe ba mulki ne ke gare shi ba, ya gano inda gaskiyar mulki take, ya gano mamallaki mai iko, mai jiya, mai yau, kuma mai gobe. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suke shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Allah ka sa mu aljanna firdausi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kaifa takfuruna billahi, ya kuke kafurce ma Allah, wa kuntum amwatan, alhali can da kun zamo ba ku. Fa ahyakum, sai Allah ya rayar da ku tun kuna ƙanana har kuka girma, kuka kai shekarun fara ɗaukar takalifi, nauyi na shari'a ya hau kanku sannu sannu, tsufa ya shigo, daga ƙarshe mutuwa ta ɗauke ku. Shine fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Ya rayar da ku rayuwarku ta duniya, sa'an nan zai kashe ku mutuwa wadda kuke yi a nan duniya. Idan an sanya ku cikin kaburbura kuma zai sake tayar da ku domin a yi muku hisabi.
Idan an gama hisabi, kabari zai zamo lambu daga cikin lambunan aljanna, ko kuma ya zamo wani rami daga cikin ramin wuta, wanda da an yi busa a cikin ƙafo kowa da kowa zai tashi. Thumma ilaihi turja'un, sa'annan zuwa gare shi ake mayar da ku ga baki ɗayanku. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahn da ake kiran ku ku bauta ma, wanda koyaushe ake tsoratar da ku daga saba mai, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta domin ku abubuwan da suke cikin ƙasa ga baki ɗaya. Sai Allah ya ce lakum, aka yi unhani da lamu tamlik. Duk wani abu da yake bisa doron ƙasa na arziki, Allah Maɗaukakin sarki shi ya aje shi, kuma ya aje shi ne domin mu yi aiki da shi. Ya mallaka muna, ya ba mu halal malak, domin khalaqa lakum, ya halitta lakum domin ku. Lamun nan tana nuna Allah ya ba ku mulkin waɗannan abubuwan, ku riƙe su ku sarrafa su bisa ga tsarin shari'ar shi, sai ku zamo khalifofin Allah na gari a doron ƙasa. Sai dai kada ku sarrafar da abubuwan ta hanyar da za ku saba ma Allah da su. Bugu da ƙari, daga cikin abubuwan da suke bisa doron ƙasa, akwai abubuwan da aka yi istisna'insu, aka cire su, Allah ya haramta mana su. Wasu ya haramta mana mu yi wani aiki da su na daban, wasu kuma ya haramta mana su ga baki ɗaya. Alal misali, akwai karnai waɗanda Allah ya haramta mu aje su a cikin gidajenmu, domin mala'iku ba su shiga gidan da yake akwai kare. Bugu da ƙari, akwai giya wadda Allah ya haramta muna mu sha ta ko? Sai dai wasu malamai suka ce bai haramta muna ko mu sanya ta cikin turare ko wani abu ba. Malaman suna ganin giya shanta ne haram, amma ana iya amfani da ita ga wani abu wanda ba sha ba. Wasu malamai kuma kamar Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a suna hangen cewa giya ma najasa ce. Ba sha kaɗai ba a yi ba, a'a, ba a sha kuma ba a sa ta ga jiki. Akwai naman jaki, haram ne mu ci shi ko? To amma shi jakin ko muna iya aiki da shi, mu ɗora mai kaya da makamantansu. Haram ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muna shi. Duk abin da yake dukiya ta haram, haramci ne wanda ba a cewa ka ci ɓangaren haram ka a ga baki ɗaya haram Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu aiki da shi. To in ban da abubuwan da aka yi istisna'i, duk wani abu da kake gani a bisa doron ƙasa arziki ne Allah ya bamu. Wanda Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda yake a littafin Sahihul Bukhari, samu juz'i na 13 na littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an ba ni mabuɗan taska ta ƙasa, mabuɗi wanda ake buɗe taska ta arzikin da Allah ya ajiye a cikin ƙasa, annabi ya ce an bashi. Sai Abu Hurairah ya ce amma annabi bai yi amfani da makullin ya buɗe taskar ba, sai ya bar muku ku al'umma ta ya ce wa antumul yawma talgafunaha, sai gashi a yau kuna amfani kuna wasosa wannan taskar da take cikin ƙasa. Wanda babu shakka mabuɗin taska kam shine science and technology, wanda da shine muke gina zinari, da shine muke gina azurfa, da shine muke gina ƙarfe, Da shi ne muke gina kwallin kura, da shi muke gina fetur, da shi muke gina menene abubuwan arziki daban-daban ga sunan waɗanda muke ginowa ta amfani da ilimi na kimiyya. Wanda misali kamar fetur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabbatar kusan ƙarshen lokaci za a kama faɗa domin fetur kurum. Ya ce za a kashe mutane masu yawa, kuma za a jawo kafurai a kawo su cikin garuruwan musulmi suna tonon wannan feturin. Ya ce a wannan lokacin duniya tana cikin shari mai yawa, mutane za su watsar da addini, kashin kai zai yawaitu a wannan lokacin. Wannan feturin da muke amfani da shi, sai ka duba duk kamfunfunan fetur ɗin, kamfunfuna ne na arna, ba kamfunfunan musulmi ba. Su ne suke haƙon fetur, su ne suke tace shi, su ne suke duk abin da suke yi. To tuni Annabi ya ba da labari game da wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muna wannan mabuɗin na taskar da take cikin ƙasa domin mu ɗibi taskar, mu yi amfani da ita, amma ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da mu yi amfani da ita. Ba kamar yadda muke amfani da taskar ba a yau. Muna amfani da taskar wajen kashe junanmu, muna amfani da taskar wajen cin zarafin junanmu, muna amfani da wannan taskar wajen kange mutane daga bin addinin Allah, muna amfani da wannan taskar wajen aikata ayyuka na fasadi daban-daban, wanda Allah ya ba mu ne domin mu gode mishi. Idan mun gode mishi sai ya ƙara muna wata ni'ima, idan ko muka butulce mishi sai ya kwankwaɗa muna azaba da masiba kamar yadda muke gani a yau. Baka kwanciya cikin kwanciyar hankali, baka wayuwar gari cikin kwanciyar hankali, ga miyagun cirutoci nan cikin al'umma daban-daban, ga masibu nan abin da mutanen farko ba su taɓa ji ba, ga sunan muna gani dare da rana. Wallahi wannan sakamakon mun ƙi amfani da arzikin da Allah ya bamu ta hanyar da su Abubakar As-Siddiqul Akbar suka yi amfani da arzikin. To a takaicen takaitawa, ayar tana nuna mana cewa abin da duk yake cikin ƙasa Allah ya halicce shi domin mu yi aiki da shi, ashe ba haram ba ne mu yi aiki da shi. Sun mastawa ila sama'i, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya daidaitu zuwa ga halittar sama. A nan istiwa'in istiwa'i ne na halitta, Allah ya daidaitu zuwa ga halittar sama. Bi ma'ana bancin ya halicci ƙasa, ya halicci abubuwan da ke cikinta, sai Allah ya gina muna sama wadda za ta kare mu daga zafin rana, samar da za ta kare mu daga musibu waɗanda suke fitowa daga cikin rana, samar da za ta kare mu da abubuwan da ke fitowa daga can nesan sararin samaniya. Bala'o'a da musibu sukan sabko, sai wannan saman ta tare muna, ta tace muna, ta sako albarka ta shigo cikinmu, saman sai ta riƙe duk wani shari wanda yake zuwa, wanda yake ƙoƙarin saukowa zuwa gare mu. Sa'annan akwai waɗancan sammai guda bakwai waɗanda aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Isra'i da kuma Mi'raji. To Allah ya daidaitu zuwa ga halittar sammai guda bakwai. Fasawwahunna sab'a samawatin, sai ya jera su sama ɗai-ɗai har sammai guda bakwai, kuma wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk da ya halicci waɗannan sammai, ka dibi faɗin duniya, ka dibi faɗin universe, ka dibi sama ta farko har ka kai zuwa sama ta bakwai. Wallahi babu wani ganye da zai faɗuwa face Allah ya san da shi. Babu ganyen da zai faɗuwa ya kakkaɓe daga ice face sai Allah ya bashi izini. Duk abin da yake faruwa yana faruwa ne cikin yarda da kuma izini na Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya taimaki addinin musulunci, ya taimaki masu taimakon addinin musulunci, ya muna maganin dukkanin masibu waɗanda muke fama da su. Sai kuma karatun tambayoyi.
Shi a can.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da mu ba shi da abin da zai yi. Wallahi ni ma na shiga cikin yanayi na buƙatar aure. Don Allah a taimaka man da addu'a da zan yi don Allah ya yi min falala da buɗi da zan yi aure. Don kada in fada a cikin shirin shedan. Kuma don Allah malam a taimaka min da addu'a.
Mai kyawun addu'a ya yawaita da'ar Allah, sa'an nan ya nemi iyayen shi su yi ta mishi addu'a, ya miƙe cikin dare ya ta roƙon Allah. Akwai dare musamman wanda ake karɓar addu'a cikin shi a cikin watan Ramadana, daren da aka saukar da Ƙur'ani, kuma daren da Allah Maɗaukakin sarki yake yin bajet. Duk abin da zai faru daga bana zuwa baɗi a cikin wannan daren ne ake miƙa ma mala'iku umarni domin su je su zartar da shi. To ya miƙe cikin wannan daren ya ta roƙon Allah, da yadda Allah zai ba shi abin da ya aure. Haka ma iyaye su ma su ci gaba da yi ma yaransu addu'a, Allah ya kare su daga sharrin shaiɗan, irin abin da muke gani a cikin wannan lokacin. Waɗanda kuma suke da ɗiya mata su sassabtar da wahalhalun da ke cikin aure, saboda da yawa daga cikin samarin suna son su yi auren, amma irin yanayin da muke ciki na tattalin arziki ba su da hali, gashi kuma an tsadanta al'amuran. A sassautar da al'amuran. Khairun nikahi aisaruha, mahi kyawun aure shine wanda mafi alkhairin aure shine wanda yake mafi sauƙi, wanda babu kashin kuɗi da yawa a cikin shi. Do Allah iyaye sai su yi ta taimakawa. In ma kana da halin yarka ta samu miji wanda bai da hali, to ka taimaka mishi mana, tunda idan ka taimaka mishi ka taimaka ma sunnar annabi ne, kuma ka taimaka ma yarka ne, domin har abada ba zai manta da kayi ba, kuma Allah zai baka lada. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين